Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tacewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote lodo, mai tambaya ka gane waye bulo. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ji cikin lokaci kaɗan Zara ta fara burge Salim. Har baya iya barci sai ya ji muryarta. Duk da wani lokacin yana basar da ita. Baya son soyayyar tasu ta yi zurfi, kuma ya zo ya ce zai aure ta. Abbi ya dakatar da shi. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Wata ɗaya kenan da zuwan su Zamfara. Alhamdulillah kawai Malika za ta ce, domin abubuwa suna tafiya mata yadda ya kamata. Duk da akwai abubuwan da ba haka ta so ba. Bangaren karatunta kuwa tuni ta yi nisa, son Salim bai mata da wasa ba. Kawai da ita yake kamar yadda ya ɗau alƙawarin. Ba ta aikin komai, sai gyaran ɗakinta da falo in yayi ƙura. Da ‘'yan kwanuka in ta ɓata. Maganar abinci kuwa, Salim ya ɗauke masa wannan nauyin. Yana yi mata take away kullum sau uku a rana. Kuma babu laifi, yana ba ta kulawa sosai a ɓangaren cikinta. Ga kuma kayan da ya kawo mata kamar za a buɗe shago. Ta daɗe bata iya ɗaura zani ba, sai da ya dinga koya mata. Ko ɗaura ɗan kwali ma, shi ke amsa yana gwada mata yadda za ta yi, har ta samu ta iya ɗan sagala shi. Ganin riga da zanin na bata wahala, sai ta koma sanya masu siket kawai, saboda sun fi mata sauƙin sakawa. Duk da ta fi sati kafin ta saba da saka kayan. Da farko damunta suke ba kaɗan ba, sai hijabi wajen kala 20 da masu hannu da marasa hannu, kuma duk yadi 3.5 ne. In ta saka har ƙasa suke kai mata kamar wata zulumbuwa. Satin su biyu da zuwa gidan ta samu ziyarar wata makociyarsu wanda gidan su ke kallon nasu, Maman Abba. Nurse ce, tana aiki a General Hospital Zamfara. Mijinta kuma manajan bankin First Bank ne. Ɗanta ɗaya Ismail, suna kiran shi da Abba. Ta shigo suka gaisa da Malika. Nan take sanar da ita ga gidanta nan kusa da nasu. Tun sadda ACP ya sanar da baban Abba cewa ya zo da matarsa take son shigowa, amma kuma bata samu lokaci ba sai yau. Fatan za su dinga zumunci. Murna ta cika Malika. Rana ta farko tun bayan shiganta wannan hali ta samu wani a kusa da ita. Cikin fara'a da sakin fuska ta karɓi maman Abba wadda suka daɗe suna hira kafin ta yi mata sallama ta tafi. Da Salim ya dawo, jikin Malika na rawa ta sanar da shi zuwan maman Abba. Ta ce kuma ya farta ita ma ta shiga wajenta. Murtuka fiska yayi, ya ce bai yarda da fita konan da ƙofar gida ba. Dole ta haƙura, duk da ranta bai so ba, amma bata nuna mai ba. Wannan abin ya sa ƙimarta yana ƙaruwa a idon Salim. Sau tari zai ƙuntata mata da gangan, amma ko a fuska ba ta nuna ta jawo shi ko ranta ya ɓaci. Sai dai shi daga baya ya ji bai kyauta mata ba sam. Maman Abba bata yi fushi ba, ta ga Malika bata shigo ba. Kamar yadda ta ce, sai ita ta shigo wajenta, sai ƙara gaisawa. Nan ta ƙara lura da cikinta har ya fito. A da kamar ba za ta tambaye ta ba, sai kuma ta tambaye ta ko ta fara zuwa awo. Amsa mata da a'a. Nan maman Abba ta ce aiko ya kamata ki fara zuwa awo, saboda daga ganin cikin nan ya kai 4 months in ma bai fi ba. Murmushi kawai Malika ce tana sunkuyar da kai, don a zahirin gaskiya ba za ta iya ɗaura komai akan cikin jikinta ba game da Salim ba, don bata ga wani yanayi yana wani damuwa da shi ba, balle ɗaukin shi, balle har ya gane ya isa zuwa awo. Ba ta mai magana ba, sai da a kwana biyu bayan sun gama karatun dare take mai magana zuwa awon da maman Abba ta yi mata. Ya yana kallon ta, domin shi ma tun satin da ya wuce Ummi ta kira take tambayar shi. Malika kawai ta fara zuwa awo? Ƙarya ya zabga mata ya ce eh, kafin ya gida kai na faɗin. Yaushe ne cike zaki fara zuwa awon? Kanta na ƙasa ce ban sani ba, sai in ta shigo na tambaye ta. Miƙewa daga tsaye yana faɗin, no, gobe da safe ki shirya ki shiga gidan, sai ki tambaye ta. Ko goben zaki fara, sai ki sanar da ni. Gyaɗa kai ce tana faɗin nagode. Bai kala ta bai fice daga ɗakin zuwa nashi. Yana ƙoƙarin amsa wayar shi, wacce Zara take kira. Haka ko akai. Da safe bayan ya tafi ta yi wanka, ta saka atamfanta, doguwar riga da dogon hijabinta. Ta shiga gidan maman Abba. Ta same ta tana shiri za ta asibiti. Yau dutin safe gare ta. Nan suka gaisa cikin fara'a. Shi ne take sanar da ita abin da Salim ya ce. Maman Abba ta ce to ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Gobe ne ranar zuwa awo. Sai ki koma ki sanar da shi. Gobe in zan tafi sai mu tafi tare. Allah bar shi bayan an miki tsakani da sauran abubuwa, ni sai na ci gaba da duba ki a gida. Haka ta sanar da Salim da daddare.
Bayan ya dawo, bai yi gardama bai ba ta 10K, ya ce ta je da shi. Da kan shi ya ɗauki waya ta saka lambar shi, ya ce ta kira shi an ce ana buƙatar wani abu. Murna ta kama Malika. Ranar ba ta yi bacci ba, tana tunanin murna yau ita ma za ta asibiti. Ta shiga sauyin iyaye mata masu ciki. Kawai 8 ta yi, tuni sun tsufa a General Hospital, ita da maman Abba, wadda ta soka su a sabuwar motarta. Sakamakon zuwan da wata take da sani a wajen, bata wani jima ba aka buɗe mata fayil. Likita ya duba ta kafin a tura ta ɗakin awon. Shi ma ɗin bata jima bata fito. Aka bata sati 3 ta dawo. Ba ta yi amfani da kuɗin da Salim ya bata ba, saboda asibitin na gwamnati ne, sai ta siya magungunan da aka rubuta mata na ƙarin jini. Maman Abba da kanta ta ƙara tuƙo ta ta maida ta gida, tana mata godiya. Salim yana ofis, amma kuma rabin hankalinsa na kan Malika. Yana so ya ji ya ake ciki. Gashi bai karɓi lambar ta ba. Ganin har wajen yamma bata kira shi ba, kuma yau ba shi ya kai masa abinci ba. Sajan Musa ne, amma ya mai gadi ya ce ta dawo. Zara ce ta kira shi ɗauke mai hankali da hirar da tana mai kukan shagwaɓa. Ya iya zo ya ganta, shi kuma baya so ya mata alƙawari ya saba. Yau da ya tabbatar mata da ta jira shi zai zo this weekend, insha Allahu. Murna kamar za ta kashe Zara. Ta yi ta murna tana tsalle ita da Nadira, wacce ita ce ke ɗora ta a dukkan hanya, da ta kama Salim yanzu a hannunta, duk da bai gama kamuwa duka ba. Shi ko Salim yana jin a ransa zai iya manage da Zara, domin yana cikin wani mawuyacin hali, buƙatar mace a kusa da shi. Baya so ya je ga Malika ta ɗauka ya fara santa ne, ko a na farko ya mata haka ne don ta gane kuskurenta. Yanzu kuma sai ya koma abin da kunya gaskiya, baya son yarinya ta raina shi sam. Amma kuma ya fasa fuskantar wani abu, ko da zai ga mata a waje, ko da ko da wani irin banzan shiga ne, ba sa burge shi, kuma baya jin hankalinsa ya tashi. Amma da zarar ya dawo gida ya ga Malika, sai kawai yanayin jikin shi ya canza. Ko ɗakin shi ta zo karatu, haka zai dinga jin sa komai nasa na canzawa. In ya kalli cikin idanuwanta, tausayinta da sha'awarta na ƙara tsuma shi. Balle yanzu da ta cika sosai, ƙirjinta da ƙugunta suka ƙara fitowa, haka fatar jikinta ta yi kyau, fuskarta ta cika da kumatu, ta kuma ƙara hasken fata. Ko da kuskure jikinsa ya haɗu da juna, rana haka zai kwana mafarki, sai da asuba ya wanka kafin ya tafi masallaci. Ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa, sai kawai yanke shawarar ya yi auren, tunda dai ba zai ƙara tunkarar Malika ba. Gwara ya nema ma kanshi mafita, duk da yana tsaron kada Ummi da Abbi su dakatar da shi. Ko da ya koma gida, jim da ya yi ma Malika, yana ajiye mata ta ɗinta ya shige ɗaki, ya kulle. Ta zo da littafin karatunta, ta ci ƙofar shi a kulle, sai kuma ta ji jikinta ya mata wani sanyi. Ranar dukan su ba wanda ya barci. Shi yana maƙwasasin ciwon mara da fama da sha'awarta. Ita kuma tana juye-juyen damar da Salim yake ciki. Kwata-kwata hankalinta ya ƙi kwanciya. Har da safe ma da ya fito, da ta gaishe shi da ƙyar ya amsa, yana wani cin magani. Tana so ta sanar da shi abin da ya faru a asibiti, amma kuma tana jin tsoro. Shi ne da kansa ya tambaye ta. Cikin faɗuwar gaba ta sanar da shi, harara ya zabga mata, yana mata faɗan me yasa bata kira sa ta gaya mai ba. Saboda ta raina shi ko? To in ta yarda zama da shi ne, to shi ma ya gaji, zai maida ta wajen mahaifinta, ba zai iya karɓar amanarta ba. Inda yake shiga, ba ta nan yake fita ba. Zuru sai tana ɗigan hawaye. Hakuri take son bashi, amma ganin yana cikin zuciya, shi yasa ta ƙyale shi har ya fice daga gidan. Yana ɓata rai. Shi ko a ransa bai ji daɗin abin da ya yi mata ba. Amma haushin shi ɗaya shine ita ta ja mai ya kwana da yana fama da tamkewar mara, shi yasa sai ya sake komai a kanta. Kuma abin takaici sai ya mata faɗa ya koma yana fama da damuwa. Duk da ba zai iya bata haƙuri ba, amma babban abin da ke fama da shi a zuciyar shi shine kukan Malika. Kukanta na bala'in ɗaga mai hankali, barin ma in ta kalle shi tana share hawaye. Sai ya ji jikin shi yayi sanyi kamar ya rungumo ta ya lallashe ta, amma jin kai ya hana shi. Har weekend ɗin ta zagayo, Salim bai saka ma Malika ba. Kallon fuskar shi ba fara'a. Karatun ta kaɗai yake ƙoƙarin yi mata, shi ma ba a cikin daɗin rai ba, kamar yadda ya saba. Shi yasa duk karatun ya fita a kanta. Damuwa ta mata yawa, kuma ba ta da wanda za ta faɗa ma. Sai Allah shi kaɗai take kai ma kukanta, da ya mata maganin abin da ke damunta. Daga wannan fushin rashin dalilin da Salim ya wuta da shi, ta fahimci ta faɗa tarkon sai shi mai tsanani, domin ta azabta shi sosai. Ashe ko da baya mata magana sosai, fuskarsa da yake sakar mata ma kaɗai tana sa ta nishaɗi, amma da zarar ya ɓata rai, shikenan ita ma za ta shiga damuwa. Balle wannan karan da fushin nashi ya tsari da yawa, ta rasa ina za ta saka kanta ta ji daɗi. Yau ta kama Lahadi ne, tun safe ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda navy blue mai maiƙo, tana falo tana gyarawa. Ya fito daga ɗakin shi yana ɗaura agogon hannunsa. Ganin yadda yake komai cikin hanzari, za ka fahimci sauri yake.
Ganin fitowar shi ta sa ta rankwafa tana gaishe shi. A kafla ya amsa kafin ya ɗaga kanshi yana kallon ta, kanta na duƙe ƙasa. Tana wasa da kwalliyar hannun baƙar doguwar rigar da ke jikinta. Ido ya sa mata kawai yana kallon ta cike da mamakin ganin yadda ta mai ido. Gyara tsayuwa ya ɗan gyara murya na faɗin. Am na ce ba? Ɗagawa ta cikin tsaro da mamaki. Ta ce, na'am, me kace? Ƙura mata da manyan idanuwan shi yana wani shafa gemunsa da hannunsa guda. Sauran kau da kai ta yi, jikin ya kama ɓari haka kurum. Yana lura da ita sai kawai ya basa ya ce, zan yi doguwar tafiya yau. Ban san ya za mu yi da abincinki ba. Ya faɗa yana ƙara gyara zaman rigar shi. Kanta na ƙasa ta ce, ba damuwa. Akwai sauran furen jiya. Kuma maman Abba ta kawo min fatan wake jiya. To ban ci ba, sai na ci shi yau. Bai da ba kawai ya taɓa baki ya wuce. Yana wasa da makullin motar da ke hannun shi. Yana faɗin, oke, sai na dawo. Miƙewa ta tana bin shi da kallo ke da sha'awa. Murya can ƙasan maƙoshi ta furta, a da lafiya, Allah ya tsare. Addu'ar ta mai daɗi sosai har sai da ya waigo yana kallon ta. Ita kuma ta yi saurin kaɗa kai tana ci gaba da kakkaɓa kujera. Murmushi yana kallon cikinta wanda ya tasa kafin ya kaɗa kai ya ce yana faɗin, nagode da addu'arki. Ya furta cikin muryar kula da jin daɗi. Kafin ya fice da sassarfa yana takunsa na isa da takama mai cike da jarumta. Sai ta tabbatar da ya fice kafin ta koma bisa kafet ɗin falon ta zaman dirshan, hannuwa ta dafa da ƙirji tana ware ido kafin ta buɗe leɓe kamar tana kwaikwayon magana ta furta, na gode da addu'anki. Ta faɗa tana wani lamshe ido. Kankama jiki sai tana dariyar jin daɗi. Cikin jikinta ta fi da kallo kafin ta ƙura mai ido tana shafa shi take faɗin, boy, ka taya ni murna, abbanka ya yafe min laifina har ya yi min murmushin sa ɗin nan mai tsada kuma ya min godiya. Ta faɗa tana bayyana da jin daɗinta. Ganin babu mai ba ta amsa ya sa ta rarrafa ta tashi ta ci gaba da abin da take, amma ranta fes. Gefe ɗaya kuma yau Salim ya fi koyaushe yi mata kyau don ta yaba da wankan sosai, sai kuma ta fahimci cewa kamar in ya sa manyan kaya ya fi masa kyau sosai. Barin ma ya karya hulan nan nasa, wayyo, kamar ta je ta rungume tana lasan mai baki haka take ji. Shi ko Salim sai da ya shiga cikin garin Kano kana ya kira Zara ya faɗa mata gashi a Kano. Kin ga Zara kamar kanta zai faɗo ƙasa saboda zumuɗi. Dama already cince da suka waya ta sanar da ita yau ɗin yana tafe. Tun da safe gidan ya rikice da hidimomin taron bakon Zara wacce ke ji kamar ta buɗe ido ta ganta a gaban Salim. Hajiya Saratu wacce suke kira da Momi, ita ma Zara har mamaki take bata ganin barin jikin da take, har sai da ta mata faɗin sauran in sauran ya zo kar ta kama kanta, ta riga ta san halin kayarsa. Murmushi kawai Zara ta a ran tana faɗin, Momi bata san so ba. Ko da Salim ya kira ya ce gashi ya shigo Kano, sai riga sun kammala komai har Zara ta buga wanka da kwalliya cikin wata dakakkiyar shadda mai ruwan orange, amma lace ɗinta ɗinkin riga da zani ne. Ta yi ɗaurinta wanda ya fito da goshinta wanda ta ɗaure shi da van daga baya. Fuskar ta cikin simple make-up wanda Nadira ta ɓata lokaci wajen tsantsara mata ita. Abinci ko ban san adadin kala nawa suka girka mai ba, balle ababen sha da su ma babu kalan wanda ba a yi mai ba. Ga kuma silki irin na kwali, ma'ana na bature. Kai tsaye Zara ta sanar da shi ya tambayi anguwar GRA. In ya zo nan ya tambayi gidan tsohon alƙalin alƙalai Bukar Mada, za a nuna masa. Haka ko aka yi, da yake gidan ba ɓatacce ba ne. Bai sha wahala ba sai gashi ya faka motar shi ƙirar 4Matic a cikin ƙayataccen harabar gidan su Zara. Ko da ya fito daga motar yana hankalce yake bin gidan da kallo yana ɗan taɓa baki. Mai gadi ne ya ƙarasar da hanzari da ran ƙafa yana gaishe shi. Ya amsa mai daidai yana kiran Zara. Son ta ɗauki wayan yake sanye da ita. Gashi a harabar gidansu ta fito. Tsalle ta buga tana dafa ƙirji. Bakinta ya ƙi rufuwa. Zaman mayafin jikinta Nadira ta gyara mata. Tana ƙara fesa mata turare ciki faɗin, oya, act very well bestie. Na san ki. Da rawar jikin nan naki. Da kuma shegen kanki da baya zama waje ɗaya. Ta faɗa tana dungure mata kai. Dariya ce tana ficewa cikin wani saƙon. Kafar ta sanye cikin wani ubansu takalmi mai ɗan tudu. Amma ba sosai ba. A falo ta tarar da Momi zaune cikin yauƙi da murna ta ce, Momi ya iso fa. Da kallon ta bi ta kafin ta miƙe tana faɗin, masha Allah, ki mishi da sani da zuwa. Amma dan Allah ki nutsu kin ji Zara. Tana ƴar dariya ta rufe fuska tana faɗin, ta Momi. Ta faɗa tana wucewa zuwa ƙofar da za ta sada ta da harabar gidan. Tun daga nesa ya hange ta yana jingina jikin motarsa yana latsa wayarsa. Takawa take gare shi cikin wani taku kamar wata hawainiya, amma duk idanuwan tana kan shi. Har ta ƙaraso gaban shi bai sani ba. Sai da ji wani sirtaccen ƙamshi ya dake shi. Kana ya ɗago suka da ido da ita. A jiya zuciya ya sauke mai da wayarsa aljihu. Yake faɗin, madam, sai yanzu bayan kin gama shanya na a waje.
Wani murmushin dariya ta yi, tana kalla idanta da tafukan hannu take faɗin, "I'm sorry, barka da zuwa jihar Kano, ko da mai ka zo an feka." Dan murmushin yaƙe yayi, yana binta da kallo a fakaice kafin ya ce, "Au haba, ashe ma haka ne," ya faɗa cike da son barkwanci. Dariya sai mai mai sauti kafin ta jiya tana faɗin, "Yanzu dai duk ba wannan ba, mu shiga daga ciki." Bai gardama bai fara binta a baya, ita ko jin kamar yana kallonta sai ya sa salon tafiyarta da Nadira ta gama koya mata, duk sai ta ruɗe ta fara harɗewa kamar za ta faɗi. Shi ko Salim idan sa a kanta, cikin mintuna ya kuma ƙare mata kallo. Malai baki a ran yana ayyana, Malika ta fita komai na cika mace, amma kuma duk da haka zai yi maneji. Amma shege kan nan nata ke ba shi haushi, domin ta gwada mai har suka isa falon. Baki ta nuna mai ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya samu waje ya zauna, yana binta da kallon. Ciki ta koma, sai kuma can ta dawo ta zauna a kusa tana ƙara gaisawa. Tana tambayar shi ya mutan gida. Ba su jima ba sai ga Nadira da 'yar aikin su sun shigo da manyan farantai shaƙe da kullolin abinci, sai kuma shaƙe da jog na lemuka da suka haɗa mai. Nadira da zauna suka gaisa sosai ta da ɗan barkwanci ya mata. Kusan dai kun san dai mutumin naku, shi ma in ya so wasa to babu wanda ya kai shi iya barkwanci da raha. Fita sai ta ba su waje, suka ci gaba da hirarsu, wanda duk rabin hirar Zara ke yi. Shi ka sai jefi jefi zai ɗan yi dogon magana, amma daga kiɗa kai sai murmushi in ya zama dole. A da bai niyyar cin komai ba, amma Zara ta nuna bata ji daɗi ba, har da hawayen ƙarya ta yi mishi. Shi yasa ya ce ta sanya mai sinasir ɗin da miyar ganye, wanda ya ji man shanu da naman rago. Ya ci kuma da yawa, saboda dama sinasir mutumin shi ne, shi da waina yana son su sosai. Lemuka kuma kunun aya ya sha sosai, sai zo ƙoshi ma bai sha shi da yawa ba. Sun sha fira, har a nan yake canza Zara cewa ba su rabu da Malika ba, kamar yadda Toniya ta ɗauka. So yanzu haka ma tana Zamfara tare da shi. Ya sayar da ita haka ne saboda yana ganin kila ya manage da ita. Sanda ya sayar da ita bata ci daɗi ba, amma soyayyar shi ta rufe mata ido. Ta sayar da shi babu komai, ko da ake ita ta huɗu ma tana son shi a haka, kuma za ta aure shi. Ya ji daɗin maganar ta. Ya sayar da ita da zarar ya koma gida zai tuntuɓi mahaifin shi yadda suka yi, zai sanar da ita a waya. Ai murna kamar Zara da shiɗe, sai ka ce an ce gobe ne bikin. Sai after fokana ya shirin tafiya. Bai tafi ba sai da Zara ta shiga da shi babban falon gidan ya gaisa da Momi, wacce ta yaba sosai da shi fiye da tunaninta. Domin bata zata cewa zaɓin na Zara ya wuce tsara haka ba. Gashi kuma ɗan manyan gida ne. Cikin fara'a da kunya ɗiya fari ta amse shi suka gaisa. Kafin ya masa sallama, su Zara da Nadira suka rako shi har wajen mota, suna ƙara yin sallama kenan suka ji hon. Mai gadi ya buɗe gate, sai ga wata bakar mota Bugatti ta sawo kai cikin gidan kusa da motar Salim aka faka motar. Kafin direba ya fito da gudu ya buɗe ɓangaren baya. Alƙali Bukar Mada ya fito yana gyara zaman babbar rigarsa. Zara ta ce, "La shikenan ma Nadira, ga Abba nan," ta faɗa cike da murna. Shi ko Salim gaban shi ne ya faɗi. Gaskiya bai sai suka yi arba ba. Wani tsaye ya sa ya ƙaraso yana kallon Salim cike da mamaki. Tun kafin ya yi magana, Salim ya ranƙwafa yana gaishe shi. Hannu ya bashi suka yi musabaha yana kallon su Zara. Tun kafin ya magana, Nadira ta yi ta ce, "Yauwa Abba, gwara da ka dawo. Saurayin Zara ne ya zo. ACP Salim Kabir Kumu." Abba ya ce, "Masha Allahu." Yana murmushi, yana kuma kallon Salim. Zara ko fuska ta rufe tana juyar da kai. Yar dariya Abba yana faɗin, "Haka ne. Da ku koma gida zan yi magana da shi." Nadira ta ce, "To Abba, a shiga lafiya." Ta faɗa tana jan hannun Zara, wacce ke ɗaga ma Salim hannu a fakaice. Sai da suka shiga kana Abba ya dawo da kallon sa kan Salim. Yana faɗin, "Sannu da zuwa." Kan Salim na ƙasa ya ce, "Yauwa Abba. Mun same ku lafiya?" Su karɓa da lafiya ƙalau. Daga ina kake? Ma'ana waye mahaifinka? Bai yi gardama ba, ya sanar da shi sunan mahaifinsa. Cikin jin daɗi Abba ya ce, "Masha Allah, tafiya ta zo da sauƙi. Ai mahaifinka ba ɓoyayye ba ne, ikon Allah, mun san juna can a baya. Gaskiya, ko dai menene zan taɓa su ta waya insha Allah." Ya faɗa yana bayyana murmushinsa a fili. Salim ya kasake yana jin Bukar Mada ta shirin ɓallo masa ruwa. Abbi da bai san da wata magana ba, yanzu in ya samu labari me zai ce mai? Shi yasa har suka sallama ba a cikin hankalin shi yake ba. Wani ƙarin fargaban ma shi da kanshi ya umarta da ya bashi lambar Abbi kuma ya saka mai. Yana jin cewa ya gama yawo. Abin da ya fi bashi tsoro shine har yana sanar da shi ya kwantar da hankalinsa kamar ya samu Zaran ya gama. Har ya kai Zamfara yana tunanin irin matakin da Abbi zai ɗauka a kan shi in ya ji labarin yana neman wani aure ba tare da sanin shi ba. Bai shiga gida ba sai da ya biya yawa Malika take away. Ko da ya koma gida bayan sallar magariba ne, ta idar da sallah kenan ya shigo. Bai kira ma ta yi magana ba.
Bayan amsa sallamar da ta yi, ya ajiye mata ledojin da ya shigo da su, ta fice zuwa ɗakin shi. Yana jin jikinsa a gajiye kamar wanda aka yi mai mugun duka. Yana shiga ɗakin sa ya tuɓe, ya faɗa wanka yana jin barci, yana limshe ido. Abin da Salim yake gudu shi ya faru. Don bayan dawowar shi daga gidan su Zara, da kwana 2 yana ofis da rana tsaka, ya samu kiran Abi, wanda sai da gaban shi ya faɗi, ya ɗaga yana mai sallama. Abi sai ya karɓi sallama kafin ya zarce da faɗin, ashe kuma aure kake nema bamu da labari? Wani yam ya ji, kunya da tsaro duk sun kama shi. Sassa kai ya fara yana faɗin, in ji wa Abi? Ya dakatar da shi ya faɗin, in ji uban yarinya. Jiya da yamma tsohon alƙalin alƙalai ya kira ni, Bukar Mada. Ya san dan cewa kun ma daidaita kanku kai da 'yar wajensa. Daga ƙarshe ya jaddada min ya baka auren 'yar shi duniya da lahira. Wani zufa ne ke keto mai ta ko'ina. Da ƙyar ya samu zarafin cewa tsaya ka ji Abbi. Wallahi sau ɗaya yi mai shiru malam, ba wannan na tambaye ka ba. Tunda ka nuna mu duniya ba mu da daraja a wajen ka Salim. Ai shikenan. Da ka ɓoye mana, ni ko Aisha kai wanda isa yana ƙara aure ne? Wallahi babu. Saboda haka na kira na sanar da kai sati mai kamawa zan kira ku mu. Papa zai zo mu tafi a nema maka auren. Da kaka ya yanke kira, sai Salim ya miƙe yana goya bayan shi a hannu. Gashi da abin da ke ran shi ne, kuma wanda yake buƙata a ya sanar da shi. Amma ya ƙi farin ciki, bai san dalili ba. Baya farin ciki da auren Zara kwata-kwata a rayuwar shi. Ga kuma Abbi ya ɗauki fushi da shi. Ganin ba shi da mafita ne yasa kwashi rawan jiki. Ya kira Marwan ya sanar da shi abin da ke faruwa. Baki ya yana mamakin sai Salim zai zama a yau ɗin shi yaron da ko shekara 30 bai gama cika ba har zai iya ajiye mata biyu. Da ya jefa mai tambayar ina zai kai mata biyu, kasa ba shi amsa yayi don ba zai iya sanar da shi rataye Malika yayi ba. Shi yasa yake son ƙara aure. Shi dai roƙon shi da ya kira Abbi da Ummi ya ba su haƙuri, ya sanar da su abin da ya faru. Ganin ya damu ne yasa ya lallashe shi da cewa yanzu zai kira Abbi su yi magana. Kada Marwan ya kira Abbi, bayan sun gaisa yake sanar da shi abin da Salim ya gaya mai. Marmashin su na manya Abbi ya kafin ya ce, rabu da shi Marwan, yarinta da shirme na damun ƙaninka. Na yi alƙawarin bayan na shiga maganar auren nan da ya ɗauko, zan zara hannuna a sha'anin rayuwar Salim, saboda na ga kamar ni na zama mai takura gare shi. Cin haka yasa ya Marwan ya dinga ba Abbi baki, amma ya ce shi fa ya riga ya rantse, sai kawai ya ma bar magana. Dole ya haƙura, domin ya fi kowa sanin Abbi kaifi ɗaya ne. Maganar da Abbi ya sanar da shi ya tabbata, domin ranar sati ɗaya da daddare bayan sun gama karatu da Malika sai ga wayar Zara. Nan take sanar da shi ɗansu Abbi suka bar gidansu, kuma ma wani ƙarin albishin an sanya musu ranar aure wata 2 masu zuwa. Magana ta zama a bazata, aka yi tagumi riƙe da waya, yana jin Zara kamar ya fashe da kuka. Zuciyarsa bata karkata da Abbi ba ko Ummi, ta fi karkata ga Malika. Tana tambayar shi anya ko yayi masa adalci abin da yake shirin aikatawa, duba da halin da take ciki, cikinta ya fito sosai, da yake tana da ɗan girman ciki, yanzu kawai sai san da zai ƙara aure, ya za ta ci? Kawai sai zuciyarsa ta kasa nutsuwa waje ɗaya, duk sai ya ji da na sani bai ya mazara ma da yi, balle ya je har gidansu. Zuciyarsa ta ki bashi ƙwarin gwiwa sanar da Malika abin da ke faruwa, sai kawai ya share zuwa gaba ya sanar da ita. Sati ɗaya da saka ranar, Ummi ta kira ta da yamma, ranar ko ta koma awo, ta dawo a gajiye tana kwance kan kujera tana mai da numfashi. Bayan sun gaisa tana tambayar ta jikinta, ta ce mata da sauƙi, yan ta dawo daga asibiti. Sai Ummi ta fara mata nasiha da zaman haƙuri. Kafin ta gangaro, tana sanar da ita sai ta da ido game da Salim ta sabuwar amaryar shi, duk da bata san inda zai ajiye ta ba. Ta masu sauraro, dan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Jin ya Malika za ta ɗauki maganar Ummi.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau.